A ci gaba da lecture mu na embryology, wato mitosis. To, mataki na gaba da za mu shiga shine akwai lokacin da su, ba na ce muku chromatid da chromatid suna haɗuwa a wani guri da ake cewa centromere ba? Yawwa, to sai ka ga gaba ɗaya chromosome ɗin sai su zo sai su hau layi, sai su jeru. To, wannan layin da suke hawa shine abin da muke kira, wannan jeruwar da suke, suna jeruwa ne akan wani abu da muke kira equatorial plane. So idan suka jeru, to kun ga an yi shirin rabuwa kenan. Tunda in suka jeru nan, me yake faruwa? Akwai wani abu da muke kira da centrioles, ɗaya daga cikin organelles ne wanda mun yi bayani a sauran lakcocinmu, organelles ne. To, sai dai akwai kuma wani pipe haka, wani ɗan pipe ne haka, wanda zai iya daga jikin centriole ɗin ya zo sai ya ɗan soku da jikin wannan centromere ɗin. So in ya haɗu da wannan centromere ɗin, sai ya zamanto da centriole ɗin da wannan centromere ɗin ta jikin chromosome, kaga ya haɗa su kenan, sun samu alaƙa, yanzu sun haɗu da juna. To, wannan abun da suke haɗa shine abin da muke kira da mitotic spindle. To, idan an riga an haɗa mitotic spindle, chromosome sun haɗu, kowa ya jera a layi, to sai a tafi mataki na gaba. Me mataki na gaba? Dama ba na ce muku chromatid da chromatid sun haɗu ne a jikin wani centromere ba? To kuma idan centromere ɗin ya rabu fa? To kaga kenan chromatid da chromatid sun rabu, abin da ya haɗa su ya raba. To idan aka raba wannan chromosome ɗin, aka raba wannan centromere ɗin ta dare, kaga chromatid wannan zai rabu da kansa, wannan zai rabu da kansa. To a wannan lokacin nan ba na faɗa muku akwai ɗan wani piece ba wanda ya haɗa da jikin centriole da centromere, wato microtubule? To sai a fara kuma janye su, sai a fara janye su, suna kallo suna rabuwa da 'yan uwansu. To ya za su? Ana janye su, ana janye su. To a nan matakin shine muke kira da anaphase. Shi kuma lokacin da suke jeruwa ɗin, za a fara wannan aikin, shi muke kira da metaphase.